Mala'ikun rahama ba sa shiga. Mala'ikun rahama su ne yawa yawa suke faɗa da shaidanu. Shaidanu da za su ga cutar da kai, to mala'ikun ne za su kore su. To ka sa hoto, su kuma ba za su shiga ba. Me zai faru? Sai shaidanu su. So duk falo ko ɗakin da ka shiga kaga hotuna, amma na ga hoton amarya da ango, ga hoton kakanmu, ga hoton yara na, yaro na na farko, ga hoton. Duk abin da ke faruwa a wajen shine shaidanu suna nan suna walawa a wajen. Idan baka sani ba, to ka sani cewa ɗakinka ko falonka kullum da kai da shaidanu kuke morewa. Suna kara kaina a wajen, wasu na fitowa, wasu na shigowa. Na yi imanin kuma ranka ba zai sha'awa a ce haka na faruwa ba. Yana da Allah zai kaddara idon kai gansu, da za ka ji kyamun a ce hakan yana faruwa. Idan kuwa ba haka ba, to ka ji tsoron Allah karkasa. Ya bari. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: وعد رسول الله صلى الله عليه وسلم جبريل عليه السلام في ساعة أن يأتيه، فجاءت ذلك الساعة ولم يأته. قالت: وكان بيده عصا فطرحها من يده وهو يقول: ما يخلف الله وعده ولا رسوله. ثم التفت فإذا جرو وجرو كلب تحت سريره، فقال: متى دخل هذه الكلب وهذا الكلب؟ فقلت: والله ما دريت وما دريت به. فأمر به فأخرج، فجاءه جبريل عليه السلام، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وعدتني وجلست لك ولم تأتني. فقال: منعني الكلب الذي كان في بيتك، وإنا لا ندخل بيتا فيه كلب ولا صورة. رواه مسلم. An karɓo daga Aisha, yardan Allah tabbata a gare ta, ta ce, Jibril mala'ika ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alƙawalin wani lokaci da zai zo wajensa. Lokacin ya zo, Jibril ɗin kuma bai zo ba. Ta ce, ya kasance a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai sanda, sai manzo ya jefar da sandan da yake hannunsa, yana cewa, to ai Allah ta'ala baya saba alƙawali, balle manzonsa Jibril shi ma ba zai saba alƙawali ba. Ko da manzo ya waiwaya, sai ya ga ɗan kukuwan kare a ƙarƙashin gadonsa. Sai ya ce, yaushe wannan ya shigo nan? Aisha ta ce, sai na ce da shi, wallahi kwata-kwata ni ban ma san da shi a nan ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni an ɗauki ɗan kukuwan karen a fitar shi. Ana fitar da karen, sai Jibril ya zo ya same shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Jibril, ka yi min alƙawali, na zauna saboda kai, ina ta jiranka kuma baka zo ba. Sai Jibril ya ce, abin da ya hana ni zuwa shine wannan karen wanda yake ɗakinka. Mu kuma jama'an mala'iku ba ma shiga gida ko ɗakin da akwai kare a ciki, balle gidan da akwai hoto a ciki. Wannan shi ma a bayyane ke, baya bukatan dogon bayani. Idan ka tuna cewa wannan wanda Jibril ya ƙi ya zo wajen shi bayan ya mishi alƙawalin zai zo, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka Jibril ɗin ya ƙi zuwa. Za ka iya ɗaukan wasu abubuwa guda biyu masu muhimmanci a nan. Abu na farko, sanin cewa Jibril bawan Allah ne, shi mala'ika kuma an halicce shi da bauta ne, saboda haka baya saba ma Allah. Komai dangantaka da fahimtar tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan manzo ya kauce ƙa'ida, da kuma sanin cewa Dangantakan shi da Jibril akwai, amma duk da haka Jibril bai zo ya cika masa alƙawarin zuwa ba, bayan ko ya yi masa alƙawarin zai zo. Abin da zai baka tunani mai nisa a nan kuma shine, wato ashe komai darajanka, komai yawan ƙur'anin da ke ɗakinka, komai yawan ibadanka, idan ɗakinka akwai kare ko hoto a bayyane, mala'ika ba zai shigo wajen ba. Sai dai wanda zai rubuta laifin da ka yi. Amma mala'ikan rahama, mala'ika ba zai zo ya shigo wajen ba. Idan mala'ika wanda zai iya yiwa ka amfana da shi ta ɓangarori da dama ba zai amince ya zo kusa da kai ba, a bayyane tsakaninka da Ubangijinka ma ɗan fara samun tazara, ka fara raba hanya da Ubangiji. Saboda haka ka daddage, in kana son ka ci nasara a rayuwarka, to ka yi ƙoƙari ya zamo duk abin da zai iya raba ka da shi, ka guje ma abu. Idan ya zamo mala'ikan rahama ba zai shiga ɗakinka ba ko gidanka ba, hatta gidan manzo idan akwai hoto, idan akwai kare, mala'ika ba zai shiga ba, to kai awa kake? Allah ya sa mun fahimci wannan. Saboda haka ka daddage, kar kare ya zauna a gidanka, kar hoto ya zauna maka a ɗakinka. Idan hoto ya zauna ma, kar ya zamo a manne a bayyane. Idan kare yana bayyane, hoto yana bayyane, mala'ika bai shiga. Duk inda kuma mala'ika baya zuwa, to shaiɗanu suna zuwa kenan, matattaran shaiɗanu. Don haka wajibi ne a kiyaye kenan. طيب. وعن أبي الهياج حيان بن حسين قال: قال لي علي بن أبي طالب رضي الله عنه: ألا أبعثك على ما بعثني عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم، ألا تدع صورة إلا طمستها، ولا قبرا مشرفا إلا سويته. رواه مسلم. An karɓo daga Abil Hayyaj, sunansa Hayyan bin Hussein, ya ce, Aliyu ɗan Abi Talib ya ce mun, radiyallahu anhu, ko in tura ka ka je ka yi irin aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura ni na je na yi? Ya ce, eh. Sai ya ce, to ka tafi, duk inda ka ga wani hoto, yana nufin masu yin gumaka a kan hanya. Duk inda ka ga wani gunki a kan hanya, hoton wani mutum ko hoton wani abu an yi, ko a ce hoton mala'ika, ka share shi ya zamo baya nan. Allah sa an fahimce ni. Ka sassare shi ya ƙare, ka rushe. Dama yawa yawa suna ginawa da ƙasa ne, wani kuma dutse ne, wani kuma katako ne. To ka share abin ya zamo baya nan, a manta da shi. Na biyu, ya ce in ka ga wani kabari wanda an masa gini, babun ittikhadul kalb illa li saydin, na babun tahrim ittikhadul kalb illa li saydin. Wannan ya baka mamaki, wasu mutane za ka samu wani kare ya zama abokin shi. Kullum a motan shi ma wani zai fita akwai karen suna yawo tare. Allah ya sawaka. Wannan babin zai yi bayanin cewa ajiye kare a gida ko mu'amala da kare, idan ba saboda ya riƙa yi maka farauta ba ne, ko saboda ya maka kiwon dabbobi, ko ya zamo mai gadin tuna fa, haka za ta manna da shi wai tana kiss. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kuma a wajenta ita wayayyiya ce. Ina karanta labarin wata haka nan da karen suna kiss, tana ma kare kiss a baki. Don Allah ko yadda baki yayi da yana taimakon ta ne. Da dabba da mutum, waye zai taimaki wani? Kai mutum kana da hankali, shi ba shi da hankali. Abubuwan da ake horar da karnuka suna yi, Horarwa ne. Ba ga masu wasa da birin gogo za su ce mishi ya yi tafiyan karuwa ko ya yi tafiyan wane ne, ya iya duka. Ai train ne, za a riƙa koyar da shi ne, a horar da shi yadda zai iya yi kawai. To shi ne idan aka horar da kare ya yi wani abu, sai ya riƙa ba su daɗi. Wani bature ba ya ga ya kusa mutuwa, ya rubuta will ɗinsa, ma'anan will wasiya, ya rubuta wasiya. Yana da wanda ke masa brush kullum da safe, yana da brush ɗin shi, kullum akwai mai masa brush, yana gyara shi. Amma shi kare ne. A nan kai a wajenka da karen da wanda ya bar dukiyar shi ya ce a ba karen, wa ya fi hauka? Wanda ya ba da ya ce a ba kare dukiya mana. A wannan ya san cewa kare ba shi da hankali, amma yana son kare. Zai yiwu yana da ‘yan uwa, zai yiwu yana da ‘ya'ya, amma duka ya yarda dukiyan shi a ba kare. Irin wannan idan ka kalle masu wannan abin cewa wayayyu ne, gaskiya kai ma ido na wawa. Likitoci arnawa sun zo sun tabbatar da cewa abin da ke magance cutan da ake iya ɗaukawa daga kare shine akwai ƙasan da za a sa a durje cikin abin da karen ya sa baki a ciki sannan a zubar, shine zai iya magance cutan da kare zai iya bayarwa. Sai suka ce idan ɗan adam yana yawan mu'amala da kare, to zai mutu da wuri. Tana kalban illa kalba saidin aw mashiyatin fa innahu yanqusu min ajrihi kulla yawmin qiratin qiratani, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin qiratan ko qiratun. An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, yardan Allah tabbata gare su, ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa, ko karen da ake zuwa kiwon dabbobi da shi ba ne, to za a riƙa rage ma mutumin ma'aunin ƙiraɗi guda ɗaya a cikin aikin ladansa. Ajiye karen nan, kullum ayyukan ladanka za a riƙa rage awo ɗaya na ƙiraɗi. To a nan dama aikin ladan ƙwaya nawa ka yi? Bisa billah ka tambaye kanka mana, ka yi aikin lada ƙwaya nawa? To kuma gashi a da yalan kare za a sake rage saura. Ko saboda wannan ba za ka ji mun ajiye kare ba. Kare kazami ne ba. Wallahi kashi ba yana cin kashi ba. Kare, a'udhu billahi. Kare komai da tun abu ko duk yadda kake ganin kazantan abu a wajen shi ba kazanta ba ne ba. To amma duk da haka zai game ka. Tir. Tayyib. Wannan hadisin muttafaqun alayhi, wa fi riwayatin qiratun. Okay. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man amsaka kalban fa innahu yanqusu kulla yawmin min amalihi qiratun illa kalba harsin aw mashiyatin, muttafaqani kulla yawmin. An karɓo wannan hadisin daga Abi Hurairah, dan Allah tabbata a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wanda ya riƙe kare, lallai shi karen zai zamo sanadiyan da za a riƙa rage ma mutumin a kowane rana ma'aunin, ba kuma wanda ake zuwa kiwo da shi ba, ba kuma karen da yake gadin gona. To lallai shi mutum lada ma'aunin ƙiraɗi guda a kowane rana. Shine na sake cewa dama aikin ladan guda nawa kai? Ka tambaye kanka mun ka ce aikin lada ƙwaya nawa kai da kuma har kuma za ka aje kare. Kare bayin Allah ba abun ajewa ba ne, baya iya hana ƙaddaran Allah ya faru. Idan dai tunaninka, na san akwai waɗanda suke aje karnuka a gidansu saboda suna musu gadi, cewa da daddare idan ɓarawo ya zo sai su yi tawushi. To akwai wannan zai iya faruwa ne idan Allah yana son ɓarawon kar ya yi maka sata. Amma in Allah ya kaddara ɓarawon zai shige cutar da kai, To karen ba zai yi haushin ba. Sai ya gama, sai barawon ya gama abin da yake yi ya tafi, sai karen ya haushi. To ana riba me kaci? Abin da zai maka gadi gaskiya ba zai iya shiga ba insha Allah. Allah ya sa an fahimce ni. Amma don ka ajiye kare ko gura nawa ne, in dai Allah ya kaddara za a yi barnan, wallahi sai yi bayan da za ka yi. Kuma karen zai kalle barayin kuma zai yi shuru abin za shiga su yi abin da suke so. In sun gama sun tafi, sai ya tashe ka, ka ja haushi, sai ya yi haushi. Sai ka tambaye kanka, to ɗazu ne ya hana yi? Shi kuma ba dama ku yi magana, balle ka ce ya ɗazu ba ka ya wuce ba sai yanzu da sun tafi, ba dama ka ce. Ko ka ce ma oho, ka sha wahalar banza. Wannan a gefe ɗaya kuma ga hasaran da ka yi na mala'iku ba sa shiga wajen. Mala'ikun rahama ba ruwansu da gidanka. Salamun salama sai shaidanu. Tayyib, lokacinmu da saurayi ko ya ƙare. Babun karahiyyat ta'liqil jaras fil ba'ir wa ghairihi min ad-dawab wa karahiyati istishabil kalb wal jaras fi safar. Wannan babin zai yi bayanin cewa abin ƙi ne a karatun musulunci a sa mishi ƙararrawa a wuya a halin tafiya. Wannan ba abin kirki ba ne. Ni na yi wayo na san lokacin da ana sa ma jakuna ƙararrawa a wuya. Amma bayan wannan a garin nan da na rayu ni ban ga raƙumi ana kiwon shi lafiya. Balle a ce suna zuwa kiwo. A nan babin bai tsaya a kan raƙumi ba ne kawai, ko jaki, ko doki, ko kare, duk abin da za a sa mishi ƙararrawa ya riƙa tafiya yana galan-galan. To, abokin tafiyan ku shaiɗanu. Saboda haka in zai yiwu a wuraren da muke amfani da ƙararrawa a yanzu, da za a samu wani abun da za mu yi amfani da shi a matsayin ƙararrawan kamar a makarantu, da ya fi dacewa. Amma in babu, ya zamo lalura. A nan, ko da shike zahirin hadisi bai kira abin da ya zamo kamar su siren da sauransu ba, amma kuma zai iya yiwuwa in dalili ya taso a yi istinbaɗi da shi a shigar da siren. Amma a nan sai mu ce, menene hikimar yin siren? Ana nufin a ba da hanya. Gwamna yana zuwa, ana kururuwa, ku ba da hanya. Motocin masu duniya su sarki za su wuce, ana kururuwa, ku ba da hanya. Me yasa a lokacin su Umar in suna zuwa ba sa kururuwa a ba da hanya? A bayyane yake, su Umar masu gaskiya ne, ba su ci komin kowa ba, saboda haka ba sa tunanin wani zai tare su. Lokacin da shugabanni Yahudawa sun zo, suna son su ga Umar, sun zo cikin gari, sun je gidan Umar, sun zo wajen Umar ne aka tambaye su, wani Umar? Suka ce Umar bin Al-Khattab mana, shugabanku. Sai suka tambaye su, kun wuce wani mutum a bakin hanya can lokacin za ku shiga gari a gindin bishiya a kwance a ƙasa? Suka ce eh. To ai shine Umar ɗin. Sai suka ce a ba shi ba. Umar khalifa ba wanda yake khalifa a bakin a ƙofar waje a kwance ba shi ba. Umar khalifa shi sun ce shi din ne shi ne a wajen. Hukuma yana nan a bakin gari, yana nan a kwance a gindin bishiya. To, ka ce ma ko kansila yanzu, ba ciyaman ba, ba ɗan majalisan gona ba, balle a kai kansu gona, balle a je ta wajen su minista da 'yan majalisa da su shugaban ƙasa, ba wajen ba, kansila. Ka ce mun wata rana kaga kansila a bakin titin nan shi kaɗai yana zaune hira. Ya za a yi haka? To me yasa ba sa iyawa? Umar bai ci komin kowa ba, Abubakar ba su ci komin kowa ba, to su makale saboda me? Allah za an fahimce ni. Kenan idan ka ga mutum yana makalewa, gaskiyar magana bai da gaskiya ne.
Mai gaskiya baya makalewa, yana fili a zo a gan shi. Musamman ma a ce 'yan siyasa, ɗan siyasa yana son mutane ba, saboda ya yi imanin cewa zaɓen mutane ya taimaka masa ya ci abu. Duk gatanka kafin ka ci sai an zaɓe ka. Ba duk gatan da kake da shi ko rashin gaskiyar da za a yi, dole sai an zaɓe ka. Sai dai a ce an haɗa zaɓen da rashin gaskiyar, amma dole sai an zaɓe ka. A nan wa ya fi dacewa a ce ya kasance tare da mutane kullum na zamanin nan man? Su Umar, wanda sun zaɓe su masu hankali ne, wanda sun san abin da suke yi, ba an tara duk duniya ba ne. To a nan wannan shugaba a yanzu, ka ce a matsayin shi na ɗan siyasa yana buƙatar mutane kusa da shi kullum, duk da haka yana ɓoyewa, me yasa? Wannan ya zamo mana abin da za mu gane mutanen kirki na saurin. Idan ya zamo wani mutum ɗabi'an shi ba shi da gaskiya, yana makalewa, gaskiya yana gwada muku cewa kuma kuma yi da hankali. Yau sau nawa ne mutane za su ji su yi ta shan wahalar yin layi, a yi ta layi suna shan rana, in an gama zaɓen mutum kuma sai ya gudu ya makale. Zahirinsa shi ne ba shi da gaskiya, amma wannan ba yana nufin mu kauce ma zaɓen ba ne. Za mu je mu yi, amma wanda za mu zaɓa a imaninmu a zuciya ya zamo yana da abubuwan. Na farko, yana da musulunci mai kyau. Na biyu, a zahiri muna masa kyakkyawan shaida a musuluncin mu, shi mutumin kirki ne. Insha Allah a zatonmu idan ya samu wannan matsayin zai taimaki addinin Allah, zai yi gaskiya, to wannan ba damuwa. Amma duk mutumin da ba shi da gaskiya ya zai yaudare ka da kuɗi ko yadin sallah ko shinkafan azumi, kar fita kan shi. Ba wani dalilin da zai sa a ce ka san wannan zai zama mara gaskiya kuma ka je ka koyi bayan shi ya je ya rashin gaskiya, duk zunufin da ya je ya jawo har da kai. Amma in ka zaɓi mutum don Allah, saboda kana kyautata zaton zai yi abin kirki, in ya je ya yi abin kirki kana da lada, yana da lada. In ya je ya yi mummuna, shi ne da zunubi, kai ba ka da zunubi. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce su shugabance ku, fa in ahsanu falakum wa lahum, in sun kyautata ku da su duk kuna da lada. Wa in asa'u falakum wa alaihim, idan sun munana ku kuna da ladan kun zaɓe su don Allah ne, su kuma suna zunubin laifin da suka yi. Saboda haka nan in ka yarda ka je saboda kwaɗayi ka zaɓi wani, to duk zunubin da ya yi kana da kamishi. Saboda haka shafa ma kanka ruwa, kar ka bari a yaudare ka. Duk abin da ba don Allah za ka yi ba, ka bar abu. An Abi Huraira radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تصيب الملائكة رفقة فيها كلب أو جرس. رواه مسلم. Daga Abi Huraira, yardan Allah tabbata a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mala'ikun Allah ba sa abotan matafiyan da da kwai kare tare da su ko ƙararrawa. A nan kamar yadda na faɗi, in so samu ne zan so a ce a ba masu kururuwan sayarin nan shawara su yi haƙuri su daina wahalan yi. Shi wannan kururuwan sarin nan fa doka ne. Idan mota wanda ana tafiya da wannan kururuwan in ya buge ka, ya buge banza, ka ma yi laifi. Saboda doka ya ce in ka ji kururuwan ka koma gefe. Kar ka yarda ku kiliya. Balle in ka yarda kun yi kiliya har kun je kun buga juna, ka shiga uku. Doka ya ce kar ku zama kan titi ɗaya da mutum, ka ba da wuri. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwarsu akwai daɗi. Abu Huraira shine sarki a Makka. Allah ya muna fahimta. To ana kasuwa, an cika a kasuwa, sai shi ma ya je ya ɗauki kayan sayarwa ya sa a kai. In ya zo an cika ba wuri sai ya taba malam, ni sarki ne, bari mu wuce, ni ne sarkin ku, bari mu wuce. Da haka zai riƙa wucewa da kayan talle a kan shi. To Ka yi ƙoƙari wata rana ka jira gona yanzu ya ce gafura wuce mu gani, nan zai yiwu. Ire-iren waɗannan abubuwan, abin da ya sa sahabbai suke da shi shine tsarkin imani da yi don Allah. Damuwansu lahira ne. A gefe na biyu, wannan yana taimaka musu wajen hana girman kai. Saboda idan misali kana nan kana jira ya zo ka kumbura shi, ka yi tara mishi kasa, baka ankara ba ya tashi zuwa ka gan shi da kayan talle irin naka a kan shi, shi ma yana barin wuce, ni ne sarki, barin wuce, sarkin ku zai wuce, barin wuce, sai ya wuce. Ta yaya za ka tara mishi kasa kuma ka mishi dabara? Ko ka gane cewa duk wanda ake tara masa kasa da yawa wawa ne? Bari a rage baki. Wa anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qal: aljarasu mazamiru shayatin. Ƙararrawa garayen shaidanu, sarewan shaidanu. Idan ana ƙararrawa shaidanu suna ji, suna jin daɗi. A nan kenan yana da kyau a ce inda hali a guje ma ƙararrawa, ba alheri ba ne. Akwai lokaci har yanzu? Allah ya karɓa mana, ya ba mu lada, ya amfana mu da abin da muke yi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam.